Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain. Kallon kallo suka yi ma juna cikin wani yanayi kafin kowa ya janye idanuwansa yana maganar zuci. Ita Dina farin ciki ne ya cika ta kamar an saka ta a aljanna. Ganin Zain ya biyo ta, shi kuma wani takaici ne ya kama shi, yana kallon ta yana tunanin me tafi Zainarsa. Me Dina take jiyar da shi in ya kwana 2 zuwa 3 bai kusance ta ba zai ji shi kamar ba daidai ba. Baya samun kowane nutsuwa sai ya zo gare ta. Amsar da ya gaza samun ta kenan, kuma tuni take yawo a cikin ransa. Baya ta koma ba tare da ta mai magana ba, ta bashi hanya. Cikin takun jaruman maza ya taka ya shiga falon, ita kuma ta mai da ƙofa ta rufe. Ta biyo bayansa tsakiyar falon ya tsaya yana nazarin falon kamar yau ya taɓa shigowa. Ita kuma kai tsaye wajen zamanta ta koma ta zauna tana ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Cikin wani irin yauƙi ta sunkuya har sai da nonuwanta ta sama suka bayyana. Plate ɗin da ta saka kwan ta ɗauko zuwa kan jikinta, ta saka fork ɗin da ke saman wajen ta fara tsakura. Gefe ɗaya kuma na zuciyarta na jin kaifin idanuwan Zain a kanta. Shi kuwa kallonta yake cikin mamakin share shin da ta yi. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Baki ga saƙona ba ne?" Sai da ta tauna kwan da ke bakinta, kana ta ɗago daradaran idonta ta saka a cikin nashi kafin ta ce, "Na gani mana." Ta faɗa cikin wani lum da idanuwanta cikin kissa, cikin mamaki yake faɗin, "Kin gani?" Kai tsaye ta ce mai, "Eh, na gani." Cikin kufuluwa ya ce mata, "Me hakan ke nufi ɗin, Dina? Kin ga saƙona kin yi banza da ni, na zo kuma kin kalle ni kin watsar kamar baki ganni ba." Dina ta saki murmushi cikin farin ciki a cikin ranta ta ce, "Me zan yi maka? Dama ina da sauran wani amfani ne a wajenka? Ka manta kai ne ka kore ni daga ofis ɗinka ranan nan? Ina Zainar naka? Na ɗauka za ta share maka gurbin Dina a cikin zuciyarka kamar yadda kake ikirarin ta share ta kowace mace." Wani taku ya fara zuwa gare ta, ido cikin ido yake kallonta kafin ya saka hannu ya fusgo ta. Ta miƙe tsaye, plate ɗin da ke hannunta ya yi gefe. Cikin tsoro take kallonsa, idanuwanta ta zaro ganin yadda fararen idanuwansa suka sauya launi. Cikin wata irin murya ya ce, "Dina, baki da amfani a wajena, baki kuma da wani kima a cikin zuciyata. Haɗuwata da ke ƙaddara ne, haka ma tarayya da ke tsakanin mu ƙaddara ne. Sai dai ina so ki sani ba iya ƙimar ki Zaina ta kore min a cikin rayuwata ba, irin ku dubu ma ta share min su tas. Ita tauraruwa ce kuma Zara ce cikin wata." Ya ƙara faɗa yana mata wani munafikin murmushi. Cikin takaici ta juya labbanta za ta yi magana, ya dakatar da ita bayan ya ɗora bakinsa kan labban nata, ya yi mata wani light kiss ɗin da ya sumar da ita, bata dawo daga cikin hayyacinta ba. Ya raɗa mata cikin kunnuwanta, "Kada ki haɗa kanki da ita, ita ta daban ce a wajen Zain. Ina mata ƙaunar da bayan ahalina babu kamar ta. Ki kiyaye harshenki wajen ambaton abin da Zain ya fi ƙauna da darajawa, sai ki tsira da martabarki." Cike da izza da dariyan ƙeta yake gaya mata. Haka kuma bai bata zarafin magana ba, ya haɗe bakinsu yana bata wani hot kiss wanda ya rikita ta. Ta saki jikinta lokaci ɗaya tana karɓar saƙon shi. Fin minti 10 kafin ya saki bakinta, ganin yadda ta yi laushi ne yasa ya saki murmushi kafin ya shafa kumatunta ba tare da ya yi magana ba, ya cicciɓe ta zuwa jikinsa. Ita kuma ta ƙara lafiya mai wutar ƙaunarsa da kishin Halima na cika mata zuciya. Da ƙafa ya daki ƙofar bedroom ɗin ta buɗe, ya saka kai cikin kan gadon ya wurga ta kafin ya bi ta ya danne, yana sumbatar ta ta ko'ina cikin mugunta. Cikin ranshi kuwa yana tunanin gwara yau ya yi wa Dina cin kaca, ƙila in ya yi mata ci mai kyau ba zai ƙara jin son kasancewa da ita ba. Ita kuwa Dina farin ciki ne ya cika ta, da sassarfa take raba shi da kayan jikinsa, shi ma cikin sauri yake raba ta da kayan jikinta. A can gefe kuma sai kiraye-kirayen sallar isha'i ake yi, a yayin da wasu mutanen ke ƙoƙarin yin alwala domin tafiya masallaci, wasu suna can suna aikata saɓon Allah, wa iyazu billahi. Shuɗewar awa da wani abu Zan yayi yana caccakar Dina kamar Allah ya aiko shi. So yake ya ji kwaɗayinta da sha'awarta sun ƙare a cikin ransa. Ita kuwa Dina duk da yadda jikinta ya gaji da sabon mu'amalantarta da Zan, bai sa ta nuna gajiyawarta ba, sai ma ƙara daurewa da ta yi tana ƙoƙarin ba shi haɗin kai. Aƙalla ya juye mata abin da ke mararsa ya fi sau uku kafin ya sarara mata, ya kuma koma gefe yana mai da numfashi sama-sama. Ita ma Dina numfashin take maidawa lokaci ɗaya kuma tana mirginowa tana rungume Zan ɗin ta baya ta cikin blanket ɗin da Zan ya rufa musu, saboda shi mutum ne da baya son ganin tsiraicin juna. Gaskiya tunda ta fara tarayya da shi baya yarda ya kalle ta ido cikin ido ba komai a jikinta.
Tsawon mintuna 10 kafin ya yunkura ya ture Dina daga jikinsa. Daga kwancen ya jawo boxers ɗinsa da ke gefe ya zura. Duk da kyamar kansa da ya kama shi, amma ba zai iya shiga toilet ɗin Dina ba, yana da ƙyanƙyami. Abin da ya sa ma yake mu'amala da ita ba tare da kariya ba, saboda ya sani shi kaɗai ne namiji ƙwara ɗaya da Dina take mu'amala da shi, shi yasa ya bata yardarsa a wannan fannin. Saukowa ya yi da kan gadon sauri-sauri ya maida kayan jikinsa. Dina da ta ɗago kanta cikin blanket ɗin take bin Zan da wani irin kallo na tsantsan farin ciki. Tana kallonsa ya zura hannu cikin aljihun wandonsa ya fito da wayarsa. Miss call ya gani rututu na First Love da na Nene sai na Haddir. Ƙaramin tsaki kawai ya ja lokaci ɗaya yana ɗaura necktie ɗinsa. Cikin hanzari ya maida coat ɗin da ke jikinsa ba tare da ya kalle ta ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Ko ta bai yi ba, ƙaramin dariya ta saki cikin wani shauƙi ta ce, "Yanzu aka fara wasan." Sai da ya shiga cikin mota ya daidaita zamansa, kana ya kunna motar ya fice daga ƙofar gidan daidai lokacin da agogon fatan da ke hannunsa ya nuna ƙarfe 9:20 na dare. Ƙaramin tsaki ya ja yana tunanin dole zai koma cikin asibiti ya yi wanka. Ba zai iya zuwa gida a haka ba, in ya yi wanka First Love za ta ɗora ayan tambaya a kansa, wanda kuma faruwar hakan kamar faruwar wani abu ne. Cikin asibiti ya koma, ofis ɗinsa ya shiga ya yi wanka, bai fito ba sai da ya tsaya ya tsane ruwan kansa da ƙaramin towel ɗin da ke toilet ɗin. Kana ya fito da sauri-sauri ya ƙara shiga motarsa ya fice daga asibitin ya nufi hanyar gida. Daidai lokacin wayarsa ta ƙara ɗaukar tsuwa tana gefensa, ya waiga ya ga First Love ke kiran shi. Da sauri ya yi amfani da hannu ɗaya ya ɗauki wayar tashi ya ɗaga kiran yana faɗin, "Hello, First Love." Daga can ɓangaren Halima ta buga tsalle tana faɗin, "Hi First Love, zuwa America ya tashi, Anti Zarina ta haihu yanzu, umma na ke faɗa min." Ta faɗa cikin bayyana farin cikin da take ciki. Bakinsa ya washe yana faɗin, "Masha Allah, me aka samu?" Cikin murna da farin ciki Halima ta ce, "An samu baby girl." Zan ya kaɗa kai yana faɗin, "Allah ya raya ya amfana, Jalal ya samu ƙanwa kenan." Halima ta ce, "Jalal kuwa ya samu ƙanwa. First Love, yaushe zan tafi ne? Ko tare da Umma za mu tafi?" Fuska ya yamutsa kamar tana kallon shi yana faɗin, "A First Love, ina kuma zaki? Kin manta kun kusa fara test ne a makaranta?" Tura baki Halima ta yi tana faɗin, "Kai First Love, kai fa kaman alkawari sanda Umma za ta mai da Anti Zarina lokacin ka ce na bari za mu je tare da kai, yanzu kuma sai ka ce a'a ba za ni ba." Ta faɗa kamar ta yi kuka. Murmushi ya saki kafin ya ce, "Naji, ki bar wannan ture-turen bakin, sai na dawo sai mu yi magana." Cikin ɓata rai ta ce, "Yaushe za ka dawo to?" Da sauri ya ce, "Yanzu ina kan hanya ne." Ba tare da ta yi magana ba ta katse kiran. Alamun ranta yana ɓace ne wayar ya sauke yana murmushi kafin ya furta, "Zaina rigima." Sun gama wayar kenan sai ga kiran Zarina da lambar waje. Da sauri ya sami gefen hanya ya faka kafin ya ɗaga kiran nata yana faɗin, "Abokiya Zarina, barka da arziki." Daga can ɓangaren Zarina da ke kwance kan gadon marasa lafiya a wani ɗaki na musamman cikin wani ƙayataccen asibitin kuɗi da ke US, babban birnin America. Faran mace ce wacce ba ta inda ta baro Nene a kama sai dai a fizge, tana ɗiban kama da Zan rungume da jaririyarta, sai mai gidanta da ke gefenta Jawad da yaron su na shekara 3 da wani abu. Cikin farin ciki da jin muryar ɗan uwanta ta ce, "Aboki Zainullahi, yauwa, ashe ka samu labari." Yana shafa sumar kansa ya ce, "Eh, yanzu muka yi magana da First Love, take faɗa mun ta fara rigima sai ta je, na ce to bari na koma gida sai mu yi magana." Zarina na dariya ta ce, "Wallahi da gaskiyarta, ita da Zafira ba wanda ya taɓa zuwar min. Gwamma kai da Haddir ko rako ni lokacin da Umma za ta mai da ni wannan karan. Tunda ba gida na haihu ba, ina buƙatar ganin duka ahalina." Zan ya ce, "Insha Allahu, kar ki damu abokiya Zarina, ga ummanki za ta yi ƙoƙari ta ga ta isa kan lokaci." Ya ƙara faɗa yana dariya. Zarina ta ce, "Faɗi ka ƙara, gobe Abba ya ce min Umma za ta tafi Legas. Ya ma mijin Inna Hannatu magana zai nema mata flight ɗin da zai tashi da daddare, da safiyar jibi za ta iso nan ɗin." Zan ya ce, "Kaji masu umma." Zarina ta ce, "Ƙwarai, wanda bai da umma kuma sai jin haushi." Zan ya ce, "A'a, faɗi ma wanda bai da shi ɗin, ni ina da Nene ta." Dariya ta saka kafin ta ce, "Yanzu muka gama magana da aboki Haddir, ya ce min ya kira ka baka ɗaga ba, sai na ce bari na gwada kiranka na gani. Sai gashi kuma ta shiga, ga mu asibiti amma yanzu za a ba mu sallama mu koma gida." Zan ya ce, "Eh, na ga kiran shi, bana kusa da wayar ne. Allah sarki abokiya Zarina, Allah ya raya Jalal, ya yi kanwa kenan, ina angon karni mijin Zarina." Tana dariya take kallon mijinta, lokaci ɗaya take faɗin, "Gashi a gefe na, ga Jalal ma yana gaida Uncle Zain. Ni dai har kai da aboki Haddir ku taho dan Allah, ƙila sai ya samu wata 'yar baturiya a nan su daidaita, tunda na ga alamar ya fara zama tuzuru ba aure." Zan ya saka dariya yana faɗin, "Wallahi ai ya ma zama kawai, ya jira in wannan jaririyar ta girma sai ki bashi ita ya aura." Zarina ta saka dariya har da Jawad da ke gefenta.
Tunda wayar a amsa kuwa aka saka ta. Zarina ta ce, kai mugu ne aboki Zan, sai na gaya mai. Zan ya ce, gaya mai ko ya ji haushi, nan da wata 5 mu sha biki. Haddir fa ina jin ko budurwa bai da ita. Zarina ta kaɗa kai tana faɗin, zai yi ne in lokacinsa yayi da yardar Allah. Zan ya ce, Allah ya yarda. Ba an ƙarni wayar mu gaisa. Nan ta miƙa ma Jawad wayar. Ya karɓa suka gaisa da Zan, ya yi mishi barka. Daga nan suka yi sallama. Bayan sun gama wayar ne sai ya kira Nene, nan take shaida mai haihuwar Zarina. Ya ce sun yi magana. Daga nan ya tada motarsa ya nufi gida. Ko da ya je can rigimar Zainab sai ya tashi kan ya barta ta je sunan Zarina. Ba yadda ya iya, dole ya amince. Sai da ya koma gida suka yi magana da Haddir, inda ya ce daman Zarina ce ta ce ta nemi wayarsa bata samu ba. Cikin daƙile zancen ya ce mai sun yi magana. Daga haka ya katse kiran saboda baya so Haddir ɗin ya jefo mai tambaya ina ya je, har ya kira shi bai ɗaga ba. Washe gari da safe kan ya tafi aiki ya biya gida ya gaida su Nene, nan ya ji tafiyar Umma yau za ta bi jirgi zuwa Legas. Bai sani ba kawai Umma ta ce mai tare da Zainarsa za ta tafi. Mamaki ya kama shi ya ce ma Umma, Umma na ɗauka sai zuwa suna sauran kwana 2 lokacin jirgin da waɗanda za su tafi sunan ya samu. Umma ta kalle shi tana faɗin, a'a, tare da 'ya'yana zan tafi, ta Kano za mu tashi zuwa Legas. Zafira na can na jiran mu. Mamaki ya kama Zan, kawai sai ya fara tura baki yana faɗin, ni fa Umma ban amince ta tafi yau ba gaskiya. Umma bata kula shi ba, ta kalli Nene tana faɗin, Nene gaya ma ɗanki da 'yata zan tafi, ya ji da waima. Daga haka ta yi shigewar ta ɗaki ta bar su. Nan Nene ta lallaɓa shi ya yarda. Dole ya kira Zaina ya ce ta shirya za ta bi Umma. Ta fara murna tana tsalle, ta fara shirya kayanta. Ta kira Laila ta gaya mata, ta kuma ce ta dinka saka mata attendance kafin ta dawo. Da haka suka yi sallama. Saboda zumuɗi kuwa ko ta jira Zan ɗin ya dawo ba ta yi ba, ta haɗo kayanta zuwa gida. Sai da ta zo ta ji labarin har da Zafira za su tafi. Ta fara murna, Nene da Umma na musu dariya. Zan yana asibiti, Halima ta kira shi kan za su tafi. Suna gidan Alhaji Tsoho. Baro asibitin yayi ya zo suka yi sallama daga Halima sai Umma. Direba ya tafi da su Kano, wajen la'asar suka isa. Salloli kawai suka yi suka tafi airport. Dama sun ci sa'a sun samu jirgin Azman wanda zai yada zango a birnin Ikko. Suka shiga bayan Inna Rukayya ta raka su har airport ɗin, tana musu fatan dawowa lafiya domin ba za ta samu zuwa ba, Inna Hannatu ce za ta tafi. Jirgin su ya yada zango a Murtala Muhammad International Airport da ke birnin Ikko da misalin ƙarfe 7 na yamma. Direban gidan su Inna Hannatu ne ya zo ya ɗauke su zuwa gidanta da ke Victoria Island. Nan suka ci abinci suka yi sallah, ba zancen zama domin jirgin 11:30 na dare za su bi zuwa US, babban birnin America. Ko da 11 ta yi a airport ta musu, daman mijin Inna Hannatin ya riga ya yi musu bukin tun da tafiyar har da ita. Lokaci na yi kuwa jirgin su ya ɗaga, ba su isa ba sai washe gari da hantsi. Dama tun suna Lagos sun yi waya da Zarina sun gaya mata. Ita kuma sai ta kintaci lokacin saukar su, suna sauka suka ga Jawad da ɗansa Jalal sun zo ɗaukar su. A filin jirgin nan suka rankaya sai jerin estate ɗin da ma'aikatar su Jawad ta basu. Umma ce kaɗai ta taɓa zuwa lokacin da za ta mai da Zarinar bayan Jawad ɗin ya kawo ta gida ta haifi Jalal, lokacin ya samu hutun ƙarshen shekara ne sai suka tattaro gaba ɗayansu zuwa mahaifarsu. Sai bayan ta haihu ta yi 40 kana suka dawo da rakiyar Umma da na Mama Safiya matar daɗin Abuja, tunda daman tun dawowarsu ƙasar ba wanda ya taɓa zuwar mata sai wannan zuwan wanda bakin Zarina ya ƙi rufuwa saboda murnar ganin ahalinta. Sai da su Halima suka kwashe wajen kwana 10 a ƙasar ta US kafin su dawo. Kwanan su 4 da zuwa aka yi suna, yarinya ta ci sunan Umma wato Fatima, suna kiranta da Little Umma. Washe garin suna sai ga baban Kaduna da Mam Ikilima sun biyo sun ga Zarina da Baby. Kwana ɗaya suka yi suka wuce Cyprus wajen Sadiq ƙarami, can yake digiri ɗinsa yana shekara ta 3 a can. Tafiyar Halima ta saka Dina ta yi amfani da wannan damar, kusanci ya ƙara shiga tsakaninta da Zain, wanda take iya bakin ƙoƙarinta ko da yaushe suna tare a cikin asibiti ko gidanta. Ita take ɗauke mai ƙishirwar Zainarsa duk da baya jin daɗin hakan da yake yi, amma kuma ba shi da wani zaɓi. Haddir kuwa ransa ba ƙaramin ƙuna yake ba in ya ga Zan da Dina suna tare, saboda ya sani sheɗaniya ce kuma ba wai ya yarda da kalaman Zan ɗin ba ne. Ba ma shi kaɗai ba, mutane da dama suna ɗora musu zargi. Ganin abin nasu ya yi yawa ne ya sa yanke shawarar zai yi ma Zan ɗin magana, tunda yanzu har fita suna tare da Dinar, wani lokacin da motarta wani lokacin da motarsa.
Cin abinci kuma tun farkon tafiyar su Umma yake zuwa wajen Nene yana ci, amma yanzu sai dai Dina ta ja shi zuwa waje su je can su ci abinci, ko kuma ta ja shi gidanta su je can su yi watsewar su. In sun gama ta sulala musu ko indomi ne su ci su dawo cikin asibiti. Abubuwa dai ga su nan ba tsari, wanda Haddir ɗin yake tsoron faruwar wani abu a nan gaba. Wata rana sun dawo daga restaurant cin abinci, bayan sun faka motarsu a parking space sun fito, motar Dina ce ita ke driving ɗin. Dukkansu sun fito suna dariya, fuskar su na bayyanar da annurin da suke ciki. Karo suka ci da Haddir ya fito daga cikin asibitin zai fita, da kallon mamaki ya bi su da shi daga Zan ɗin har Dina. Zan kuma kallon kallo suka ma juna kafin Zan ɗin ya kau da kai. Dina kuwa da ta gaida Haddir ɗin ƙin amsa mata yayi, sai ma kallon tsana da ya gwatsa mata yana kallon Zan lokaci ɗaya yana faɗin, "Zan, ina son magana da kai," ya faɗa cikin kakkausan murya. Juyowa Zan yayi yana kallon sa kafin ya kada kai Dina yana faɗin, "Shiga ciki, gani nan tafe." Daga haka ya juya ya bi bayan Haddir wanda ya ƙarasa wajen motarsa yana bin Dina da wani kallon tara saura kwata, ita kuma sai kawai ta gyaɗa kafin ta wuce zuwa cikin asibiti tana wani takun isa. Zan na ƙarasowa kusa da Haddir ya karkace kai yana faɗin, "Gani, lafiya kake son gani na?" Ido cikin ido Haddir ya ce, "Me kai kenan Zan? Ka san ma'anar haka kuwa?" Gyara tsayuwa Zan yayi yana faɗin, "Me kenan? Ban gane inda ka dosa ba Malam Haddir." Ya murmusa yana faɗin, "Kar ka raina ma kanka hankali Zan, ka gane inda na dosa, ina magana ne kan waccan yarinyar Dina. Me yake haɗa ka da ita? Muharramar ka ce? Na lura da kai kwana biyun nan kun wani ƙulle ne wanda kuma nake zargin ba shirin alheri ba ne." Zan ya wani cije baki kafin ya fara magana, "Ban gane ka ga mun kulle ba, wannan wata irin magana ce? Kar fa ka manta Dina bayan abokiyar aiki na abokiyar karatu na ce, kuma ƙawata ce. Akwai illa ne don ka gan mu tare? Kuma wani irin ba alheri ba ne kake faɗa, me kake son faɗi?" Kai tsaye Haddir ya ce, "Ka fi ni sani, ina zargin kun koma ruwa kai da ita, kuma faruwar hakan kamar barazana ne ga zubewar mutuncinmu da naka gaba ɗaya." Da sauri Zan ya tare shi yana faɗin, "Tsaya malam, ka san kuwa zaton zina? Ko kotu aka je sai ka kawo shaidu huɗu, su ma sai sun gani ma idanunsu. Kana da wannan shaidar ne? Maganar ka kawai kake wanda kuma ra'ayinka ka faɗa malam. Babu komai tsakanina da ita sai na abokiyar aiki na ce faƙat." Ya ƙara faɗa cikin son nuna ba komai. Haddir ya ce, Ko ma me kai ka sani, ni dai ina faɗa maka nan ba London ba ne, Bauchi ne wallahi Zan. Ina jiye maka wani tsoro, ka dawo cikin hayyacinka. Ni dai na gaya maka tuni na ce ka sallami yarinyar nan ta kama gabanta, amma ka ƙi. Ƙaramin tsaki Zan ya ja yana faɗin, "Zato zunubi dai ko da ya kasance gaskiya ne, kuma hadisi ne guda, ka rinƙa kyautata ma ɗan uwanka musulmi zato." Daga haka ya wuce ya bar Haddir ɗin tsaye yana bin sa da kallon tausayi, kuma har a cikin ransa ya yarda da zarginsa a kan Zan. Ganin yadda ya yi wani wuƙi-wuƙi da shi, kaɗa kai kawai ya yi, ya buɗe murfin motarsa ya shiga, a cikin ransa yana yi ma Zan fatan shiriya. Zan kuwa har ya isa ofis ɗinsa yana juya maganar Haddir, tabbas ya san gaskiya yake faɗa mai, amma ta ya ya yakice Dina? Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ta bar rayuwarsa, amma abu ya gagara. Shi kanshi yana tsoron wani abu ya faru, ya tabbata cikin ahalinsa ba wanda zai mai uzuri, uwa uba kuma Zainarsa da wani ido zai kalle ta. Haka ya wuni sukuku kamar mara lafiya. La'asar ya bar cikin asibitin zuwa gida, ya je ya yi wanka ya kwanta. Yana ganin kiran Dina ya ƙi ɗagawa, sai ma ya lalubi Zarina ya ce ta ba Umma wayar. Bayan an bata sun gaisa ya fara complain ɗin cewa matarsa yaushe za ta dawo. Umma ta ce suna tafe, dole ya haƙura ya maida wuƙar, amma shi kanshi ya san yana buƙatar matar shi ta dawo. Hakan nan tunda suka yi aure bai taɓa bari ta je wani waje ta kwana fiye da biyu ba, shi yasa yake jin sa wani iri. Ranar Asabar su Umma suka dawo. Ta Legas suka sauka, nan suka ƙara kwana. Washe gari Umma da Halima suka bi jirgi zuwa Bauchi. Ita kuma Zafira ta hau jirgi zuwa Kano. Ta so bin su Umma zuwa Bauchi, gabatowar test ɗinsu ya sa ta haƙura ta koma Kano sai sun samu hutu. Zan bai ma san ranar za su dawo ba sai da ya dawo daga asibiti ya ji gida na tashin ƙamshi, sai ga Zainarsa ta zo ta rungume shi tana murnar ganin shi. Shi ma ƙanƙame ta yi yana bayyana mata yadda ya kewarta. Ranar dai kwana suka yi suna bayyana ma juna yadda suka yi kewar juna. Washe gari kuma Monday ta koma makaranta, ranar kuma suka fara test. Ba zama sai hankalinta duk ya koma kan karatunta tunda suna tunkarar exam ɗin second semester ne. Dan ma Allah ya taimake ta Laila ta yi mata wani assignment ɗin Da ta sami gibi da yawa ba kaɗan ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zan, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade